A wani yunƙuri na nuna tausayi da kyautatawa, musamman domin karrama irin jajircewa da sadaukar da kai da sojojin Najeriya suka yi wajen kare ƙasar nan, ƙungiyar matan sojoji ta Najeriya NAOWA ta fara wani aiki na bada agaji ga matan sojoji da suka rasa mazajensu a wani ɓangare na bikin tunawa da 'yan mazan jiya na rundunar sojin Najeriya. Matan da suka kai kimanin 120 sun samu tallafin kayan abinci da kuɗaɗe domin karrama mazajen nasu da suka kwanta dama suna mai kare martaban ƙasar nan. A jawabinta, shugabar ƙungiyar matan sojojin Najeriya, Mrs. Meman Femi Oluwade, wacce mataimakiyarta Bilkisu Ibrahim ta wakilta, ta ce wannan rana ta musamman ce domin tunawa da irin gudunmuwa da suka baiwa Najeriya. Ta ƙara da cewa wannan aikin ba da tallafi da suke yi yana daga cikin aniyarsu na tabbatar da cewa matan da suka rasa mazajensu sun samu kulawa da ya kamata.
To our dear widows, we see your pain, your strength, and your courage. This modest gesture carries with it our love, gratitude, and enduring promise to walk beside you today and always.
Bilkisu Ibrahim ta yi kira ga mata su karɓi wannan tallafi da aka ba su a matsayin wata alama ta nuna musu goyon baya da ƙungiyar ke yi a ta kowane ɓangare. Ita ma nata ɓangaren, shugabar ƙungiyar matan sojojin Najeriya reshen rundunar sojin Najeriya ta ɗaya a nan Kaduna, Mrs. Ada Landa Saraso, ta ce za su ci gaba da tallafawa matan sojoji da suka rasa mazajensu a fagen daga wanda suka tsaya tsayin daka na ganin sun kare ƙasar nan da irin kishi da suke da shi.
We are gathered here to reaffirm our love, our support, and our enduring commitment to stand by you. You remain a cherished part of the Nigerian Army family. And this outreach is a small token to let you know that you are not alone. We recognize your strength, we honor your pain, and we deeply appreciate the sacrifice you have made alongside your spouses.
Haka zalika, daukacin mambobin ƙungiyar matan sojojin ta Najeriya sun sami damar ziyartar babban asibitin soji ta 44 a nan Kaduna domin nuna alhininsu da kuma tallafawa sojojin da suka samu rauni a fagen daga da kuma mata masu juna biyu da masu shayarwa. Ƙarshen rahoton kenan.